242, wanda ya zo 19 ga watan 4, 2021. Muna nan a cikin Suratul Baƙara, za mu tashi aya ta 151. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bayyana mana shari'o'i irin na addinin Annabi Ibrahim, wanda daga ciki akwai fuskantar alƙibla, ya yi umarni da a fuskanci alƙibla kuma ya sa wannan a matsayin ni'ima ce da ya yi wa al'umman manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama. Sai ce, to kamar yadda Allah ya yi mana ni'ima, haka nan ya yi mana wata babban ni'ima ta aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kama arsalna fikum rasulan minkum. Allah ce, kamar yadda na yi muku waɗancan ni'imomi marasa iyaka, haka nan na yi muku ni'ima ta hanyar aiko manzo. Arsalna, na aiko rasulan, wani manzo mai daraja, fikum, kuma yana cikinku, kamar yadda ya faɗa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kamar yadda na aiko manzo minkum, daga cikinku, fikum, a cikinku, min anfusikum, min anfasikum, minan nafis, mafi tsadakku, mafi darajarku, mafi girmanku, mafi mutuncinku. Tataccen tatacce kenan, sai da aka tankaɗe, aka rairaye, aka tace, aka ɗauko wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa ƙima, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kama arsalna fikum rasulan, kama yadda na aiko jakada Fikum, a cikinku, a cikin nasabarku, a cikin ƙabilarku, a cikin garinku, kun san shi, kun san asalinsa, kun san halinsa, hakuna masa laƙabi da al'amin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To Allah ya ce babban ni'ima ce kuma amsa roƙo ne da addu'a da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yayi a suratul Baqara aya ta 129 da ya ce rabbana wa ba'ath fihim, ya Allah ka aiko a cikinsu. Me za ka aiko? Rasulan, jakada, minhum, daga cikinsu, ya talu alaihim ayatika, zai dinga karanta maka, zai dinga karanta musu ayoyinka. Wani ya zo yana shirin zai karɓi addinin musulunci. Daga ina kake?
Abuja Bula.
Ina ne Abuja Bula? Cikin garin Gombe ne? Gombe kuna da Ceceniya, kuna da Abuja, kuna da Bosnia, ba abin da ba ku da shi a Gombe. To daga Abuja ta cikin garin Gombe yake. Me ya kawo ka nan?
Na zo ne don na karɓi musulunci.
Ka zo ka karɓi addinin musulunci.
Don na karɓi musulunci.
Wani ne ya yi maka tilas, ya yi maka dole, ya takura ka, ya ce lalle in baka karɓi musulunci ba sai na ma kaza. Tsoro ya kawo ka?
Ko ɗaya.
Gamsuwa ce da yarda da amincewa bisa raɗin kanka kake so ka musulunta. Allahu akbar. Ya ce shi ya gamsu yadda ba wanda ya takura shi ko ya tsorata shi ko ya firgita shi, ya ce sai ya musulunta bisa raɗin kansa ne. Zan gaya maka abin da mutum yake amincewa da shi da yardarsa, hakan zai mai da shi ɗaya daga cikin musulmi. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Ya ce abin da ka faɗa cikin harshen Larabci zan fassara maka. Ka ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa, ba wanda ya kamata, ya cancanta, ya dace a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai. Daga yau na yadda zan bauta wa Allah shi kaɗai. Ka yadda da wannan alkawarin da ka ɗauka?
Ƙwarai.
Ka ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na yi alkawari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne, Allah ya aiko shi da musulunci, kuma zan masa biyayya sau da ƙafa, zahiri da baɗini. Ka yadda?
Na yadda.
Ka ce daga yau na amince Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, manzan Allah ne, abin nan wato bawan Allah ne, ɗan Maryam ne, wanda Allah ya aiko shi da Injila zuwa ga Bani Isra'ila. Ka yadda da haka?
Na yadda.
To wannan shine musulunci. Yanzu ka zama ɗaya daga cikin musulmi. Menene sunanka?
Ana kira na Sunday.
Sunday, Monday ko? To, Sunday ta kusa da Monday. To a ci gaba da kiranka Sunday amma musulmi, ko a canza maka suna daga Sunday ka koma wani abu daban?
Canza.
Zuwa wanne? Wane suna kake so cikin sunayen da kake ji na musulmi?
Ibrahim.
Allahu akbar. Ya ce daga yau a daina kiransa Sunday, a dinga kiransa Ibrahim musulmi. Ibrahim shine baban annabawa. Wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Baban annabawa kenan. Sunansa ya zo sau 69 a cikin Alkur'ani, 70 ba ɗaya. Da haka yau za a ci gaba da kiranka Ibrahim. Ibrahim, tun da ka musulunta, akwai abubuwa guda uku mahimmai a kanka.
Abu na farko, yanzu 'yan kwamitinmu za su yi maka bayani yadda za ka yi wanka, yadda za ka yi aski, da yadda za ka shigo musulunci, a fara aiwatar da ayyukan addinin musulunci na sallah da azumi da makamantansu a kanka. Sannan na biyu, za a sa ka a makaranta domin a ilmantar da kai wannan addinin da ka shigo. Shi wannan addinin ba a yinsa sai da ilimi, ba a yinsa sai an gane, sai an fahimta, sai an iya. To za a koya maka, akwai makaranta musamman da muka ware domin ilmantarwa ga waɗanda suka musulunta a tsawon shekarun da muke yi. Sannan na uku, za a taimaka maka ka ci gaba da karatunka na zamani da kuma koyon sana'a, domin addinin musulunci bai yarda da zaman banza ba, bai yarda da zaman kashe wando ba, bai yarda da zaman ɗumama benci ba, bai yarda da zaman inuwa biyu ba. Da haka Ibrahim, muna maka barka da shigowa addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin musulunci. 'Yan kwamiti, yadda kuka saba, Allah ya saka muku da alheri. Ga ɗan uwanku nan Ibrahim, ku koya masa addinin musulunci. Allah ya ba ku ladan koyar da addinin musulunci. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wacce Allah ya kawo mana a cikin aya ta 129 a suratul Baqara, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Allah ka aika musu jakada, fihim a cikinsu, rasulan manzo, minhum kuma daga jinsinsu, ƙabilarsu, cikin gidansu. Me zai yi musu in ya zo? Yatlu alaihim ayatika, zai dinga karantar da su ayoyinka na Alƙur'ani mai girma. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kuma zai koya musu littafin Allah dai, kuma ya koya musu hikima, shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa yuzakkihim, sannan zai tsarkake halayensu, ya tsarkake ɗabi'o'insu, ya tsarkake aƙidarsu, ya tsarkake mu'amalarsu, ya ɗora su akan tauhidi da kuma sunna. Innaka antal azizul hakim, ya Allah kai ne mabuwayi kuma kai ne mai hikima. To wannan addu'a ce Allah ya amsa, sai yake ce musu kamar yadda ne muku waccan ni'imomi marasa iyaka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, arsalna fikum, na aika a cikinku, rasulan manzo jakada, minkum daga cikinku, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyina. Ayoyin da ake karantawa shine Alqur'ani. Alqur'ani Allah ya saukar da shi domin abubuwa guda bakwai. Daga cikinsu akwai imani cewa wannan Alƙur'ani mai sura 114, mai aya 6,136, wanda ya fara daga suratul Fatiha ya ƙare da suratul Nasi, maganar Allah ce, babu ƙari, babu ragi, babu jirkitawa. Wa annal qur'ana kalamullah, wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Da haka Qur'ani maganar Allah ne. Wa annal qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluqin. Qur'ani ba halitta ba ne, ba siffa ce ta halitta ba, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anan yatlu a gare ku ayatina, ayoyina. Da haka babban aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai karantar da Alƙur'ani. Bayan sun yi imani Ƙur'ani magana Allah ne, abu na biyu shine Annabi ya karantar da su Alƙur'ani. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Ƙur'ani, Ƙur'ani zai zo yana ceton masu karatunsa. Da aka koyar da Ƙur'ani shine mataki na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya cusa musu imani cewa wannan Ƙur'anin magana Allah ne, to kuma sai a iya karatunsa. Bayan an koyar da su karatun Ƙur'ani, mataki na uku sai kuma a gaya musu fassararsa. Yaya Ƙur'ani me yake nufi? A fassara musu Ƙur'ani. Fassara Alƙur'ani, malamai suka ce akwai matakai da mu za mu bi wajen gane Alƙur'ani guda shida. Matakin farko shine tafsirin Ƙur'an bil Ƙur'an, a fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani.
Mataki na biyu, tafsirin Qur'ani bis sunna as-sahiha as-sabita an nabi sallallahu alaihi wasallama qawlan wa amalan wa iqraran ko taqriran. Aiki ko fassara hadisai su fassara Qur'ani ingatattu waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na maganganunsa ko na ayyukansa ko na tabbatarwarsa. Sannan mataki na uku, tafsirin Qur'an birruju ila as-sahaba, ta hanyar koma zuwa ga sahabbai, domin sahabbai a kansu Qur'ani ya sauka. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wallahi ma nazalat ayatun illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fiman nazalat, walau a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillah tablughuhu al-iblu larakibtu ilayhi. Yace na rantse da girman Allah, babu wata aya a cikin Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi sai na san a ina ta sauka kuma akan wa ta sauka. Da na san akwai wani mahaluki da ya fi ni sanin Alƙur'ani kuma in na haura kumi zai kai ni inda yake, larakibtu ilaihi, da sai na je na same shi in ga wane ne. Zaka sahabbai musamman waɗannan jigajigan Ubay bin Ka'ab, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana cikin waɗanda suka fi kowa gogewa a karatun Qur'ani, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas da sauran manyan sahabbai al-khulafa ar-rashidun da makamantansu, ana komawa wajen tafsirin su ga Alƙur'ani. Shine mataki na uku. Sai tafsirin Qur'an bi aqwalit tabi'ina. Tabi'ai akwai ƙwararru gogaggu waɗanda suka san Qur'ani, irin su Mujahid, irin su Qatada, irin su Ata, irin su Sa'id bin Jubair, irin su Sa'id bin Musayyib, waɗannan irin su Abdurrahman da makamantansu suna nan da yawa waɗanda suka ƙware a tafsirin Qur'ani. Ana komawa zuwa ga maganganunsu wajen sanin fassara Alƙur'ani, wanda shine mataki na nawa? Mataki na uku. Mataki na huɗu, arruju ila kutubin lugha, komawa zuwa ga littattafan lugha. Akwai waɗanda suka zauna suka bi kalma kalma ta Qur'ani, irin su Ragib al-Asfahani, ya bi kalma kalma, kowace kalma sai da ya nemo asalinta a harshen Larabci kuma ya faɗi yadda ta zo a cikin siyaƙin Alƙur'ani. Saboda haka waɗannan ƙwararru ne wajen sanin kalmar Larabci da kuma ma'anarta a cikin Alƙur'ani da ma'anarta a cikin tsagwaron harshen Larabci. To da haka ake komawa zuwa ga luga wajen tantance wannan. Sannan akwai komawa tafsirin Alƙur'ani ta hanyar ar-ra'ayi wal ijtihad. Ar-ra'ayu wal ijtihadu ana aka fi samun tuntuɓe, domin masu ra'ayi sun kashi kashi biyu. Akwai ar-ra'ayul Mahmud, akwai ar-ra'ayul mazmum. Akwai ra'ayi mai inganci, akwai ra'ayi mara inganci. To ya za a tantance ra'ayi mai inganci da ra'ayi mara inganci? Sai aka ce alamar ra'ayi mai inganci abu uku ne, alamar ra'ayi mara inganci abu uku ne. So idan mutum ya ce ayan nan tana nufin kaza, to sai a dubi mutumin nan a siffanta shi da siffa uku tukunna. Na farko, yana da ilimi. Na biyu, yana da adalci. Na uku, yana da tsoron Allah. Domin duk mai ilimi ba zai yadda ya faɗi abin da za a kama shi da jahilci ba. Duk mai adalci ba zai yadda a kama shi da zalunci ba. Duk mai tsoron Allah ba zai yadda a same shi da son zuciya ba. To da haka al'ilmu wal adalu wat taqwa su ne alama na cewa ra'ayin da mutum ya faɗa akan ayan nan yana da inganci. To amma ingancin ra'ayin baya nufin shi kuma shine haƙiƙanin fassarar. Domin tafsiri ba shine Ƙur'ani ba. Tafsiri ra'ayin mai shine, fahimtar mai shine, ganewan mai shine. Shi sa an ce menene tafsiri, sai ka ce bayanu ma'anil Qur'an ala hasbi taqa albashariya. Bayanu ma'anil Qur'an ala qadar taqa albashariya. Saboda ka tafsiri daban, Qur'ani daban. Kada ka ɗauka duk wanda ya tafsiri ya ce ya'ani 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 ya'anin nan nasa ne. Aya ce ta Allah, amma ya'ani ɗin nasa ne. In yayi daidai sai a karɓa, in yayi kuskure sai a wurgar. Wannan shine wato mataki na uku ko na kusan na ƙarshe.
Tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna, tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba, bi aqwalit tabi'in, bil lugha arabiyya war ra'ayi wal ijtihad. To daga nan sai aiki. Wai ana ake aiki, aiki da Qur'ani. Qur'ani ba kawai littafi ne da za a rataye shi a gafaka ana neman tabarruki da shi ba. In musifa ta yi musifa, a ɗauko a yi sauka adadi kaza daga na a mayar da shi a rataye. Maganin musifa ne, amma kuma sai an yi aiki da shi musifa take kawowa gaba ɗaya. Aiki da Ƙur'ani kashi-kashi ne. Akwai aiki da Ƙur'ani kai a kan kanka, akwai aiki da Ƙur'ani a cikin gidanka da iyalanka da kamfaninka da sana'arka da rayuwarka. Akwai aiki da Ƙur'ani kuma akan musulmi da al'umman duniya baki ɗaya. Haka matakai-matakai. Wannan shine aiki da Ƙur'ani, wanda shine rufin asirin musulmi, shine darajar musulmi, shine ɗaukakan musulmi, shine mutuncin musulmi, shine zaman lafiyar musulmi. Sannan akwai kuma wato neman tsari da Alƙur'ani. Wannan Ƙur'anin ba ƙaramin kariya ce daga musifa ba. Shi sa kuka ga cikin zikirorinmu na bayan sallolin farilla, da zikirorinmu na safiya, da zikirorinmu na yamma, da zikirinmu na kwanciya, da zikirinmu na tashi, kowanne akwai ayoyin Alƙur'ani a ciki. Yadda za ku gane mahimmancin Ƙur'ani ga musulmi. Yanzu idan ka yi sallar farilla, ai akwai zikirori da shari'a ta ce ka yi ko? Waɗannan zikirori a cikinsu akwai karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi. A bayan kowace sallar farilla guda biyar ɗin nan ana so ka karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu. Bayan sallar asuba da bayan sallar magariba, da yake kowane sharri a nan ake kulla shi, duk wani alheri ma a nan ake kulla shi, sai aka ce qul huwallahu ta zama uku uku, falakin ta zama uku uku, nasin ta zama uku uku, ayatul kursiyu tana nan a ɗaya. Sannan ka zo kwanciya, nan ma akwai qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu da amanar rasulu da tabara. In za ka kwanta bacci, saboda duk wani sharri da daddare ake kulla shi a lokacin bacci, duk wani mugu da zai kawo maka farmaki, duk wani maye da zai kai maka hari, to yana son ka kwanta bacci, bakinka a buɗe, idanka a buɗe, ba zikiri kake ba, ba sallah kake ba, ba addu'a kake ba, ka wargaje akan gado, duk wata musifa za ta iya faɗowa. Sai aka ce to kai haka da tafin hannunka, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki da nasi, ka tofa a hannunka, ka shafe jikinka sau uku, za ka kwana lafiya. Ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasulu, ka karanta tabarakal lazi biyadihil mulku, ka in ma za ka iya karanta musabbihat, surorin nan masu sabbaha sabbaha da masu yusabbihu yusabbihu da masu sabbih, ka karanta su su shidan nan, da suratul hadid, da suratul hashari, da suratul safi, da suratul juma'a, da Suratut Taghabun, da suratul a'la. Kafin ka kwanta bacci ka yi tilawarsu, za ka tashi lafiya. Duk wani mugu sai dai ya ji abinsa ya koma kansa. Wannan yana cikin tasirin Ƙur'ani, shine kariya daga musifa. Sannan kuma ga karanta Ƙur'ani a lokacin da aka shiga wata musifa kamar ta shaidanu ko ta aljanu ko ta kaza, a karanta Ƙur'ani akan ruwa a sha a warke. Malamai sun gwada wannan, sun ga yana amfani, musamman ga wanda yake jin an masa sammu ko an masa makaru ko idan mayu ya kama shi ko idan masu kambun baka ya danƙe shi, ya samu ruwa mai tsafta ya karanta Fatiha da ayoyi huɗu na farkon suratul Baqara da ayatar kursi da amanar rasulu da qul huwallahu da falaki da nasi, ya karanta a cikin ruwan, ya samu ganyen magarya ɗanye guda bakwai ya dandaka ya murza ya zuba a kai ya girgiza ya shaye wanka kwana bakwai. Sheikh Ibn Baz a cikin Tuhfatul Akhyar ya ce wannan mujarrab, an jarraba an ga tasirinsa, ya ce musamman ga wanda aka yi masa sihirin raba shi da matarsa, ya ce da kayi na kwana bakwai za ka ji sarai ka warke. Don baka warke ba ya za a yi? Sai ka maimaita. In baka warke ba fa sai ka haƙura kai wani abin kuma. Yawwa, dan wani sai ya ce malam na yi ban warke ba, to ci aka za ka warke? Waraka ba a hannun Allah take ba. Wai za marintu fa huwa yashfi. Shan magani daban, yin magani daban, kuma waraka a hannun Allah take. Sai a ta shan magani bai kawo waraka ba, ko ba a sha komai ba kuma a warke. Da haka magani asbab ne na waraka. To shine Allah ta'ala ya gaya mana wannan, Cewa daga cikin manufofin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yatlu alaikum ayatina, yana karantar da ku ayoyina. Waɗannan ayoyi na Allah malamai sun kasa su kashi tara. Suka ce ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'un bika hafi baiti shi'rin bila khalal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun mathal. Wasu suka ce Qur'ani ya ƙunshi abu tara. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'un bika ha an baiti shi'rin bila khalal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun mathal. Sun kana karanta Qur'ani abu tara zaka tarar. Halalun haramun. Halalun zaka haɗu da wani abin da Allah zai ce ku yi kaza, na halatta, na halatta muku kaza, na halatta muku kaza, ga ayoyin nan tili. Hilla lakum lailatu siyamin rafathu ila nisaikum, uhilla lakum kaza, uhilla lakum at-tayyibat, uhilla lakum kaza, na halatta, na halatta. Ɗaya kenan. Haramun wani abin ko ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wala taqrabu malal yatimi, wala tafa'alu, wala tafa'alu. Biyu kenan. Wannan ayi, wannan a bari. Halalun haramun muhkamun mutashabih. Akwai muhkam, ayoyin da ma'anarsa a fili take karara, baya buƙatar wani dogon tafsiri. Mutashabih, akwai ma'anoni ɓoyayyu ko masu fuska da yawa ko masu rikitarwa, sai an samu rasikhuna fil ilmi, su za su yi maka bayanin su dalla dalla ka gane su. Bashirun, wani gurin ka ji ana maka bishara akwai aljanna, akwai matan aljanna, akwai ruwan aljanna, haka ji wani daɗi malam, kamar ga ka aljannar. Nazirun, wata ran kuma maka gargaɗi akwai jahannama, akwai hawuya, akwai hutsama, akwai saƙara, akwai laza, akwai jahimu, akwai sa'ira, sai ka tsorata ka firgita ka yi abin da ake so. Bashirun nazirun. Qissatun, wata ran a baka labari, ai ta baka labarai waɗanda za su ɗau hankalinka, ƙissar Annabi Ibrahim, ƙissar Annabi Musa, ƙissar Annabi Yusufa, ƙissar annabi kaza, ƙissar Zulƙarnaini, ƙissar Luqmana, ƙissar Khadiru, ƙissar kaza, kai ta samun nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi faqasusul qasasa, ya ta baka labarai masu daɗi. To wannan shine bashirun nazirin qissatun izatun. Wata ran kuma a ce maka gargaɗi, fa anzartukum naran talazza, ai ta maka gargaɗi, kakkai kaza, kakkai kaza, zaka haɗu da ka, falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi masal, ko ai ta buga maka misalai, masalul ladzina ittakhazu masaluhum ka masalil ladzi istawqada nara masaluhum ka masali kaza, ai ta buga maka misali. To wannan shine abin da Qur'ani ya kunsa guda tara. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun masal. To wannan shine abin da wannan littafi ya kunsa. Allah ya ce yatlu alaikum ayatina. Bayan ya karantar da mu alqur'ani, mataki na biyu, wa yuzakkikum, ya muku tarbiya. Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana tarbiya. Tarbiyan nan kuma a cikin babi huɗu: a babin aqida ya raba mu da shirka, a babin ibada ya raba mu da bid'a, a babin akhlaq ya raba mu da munana ya siffanta mu da kyawawa, ya hana mu ƙarya mu koma masu gaskiya, ya hana mu zalunci mu koma masu adalci, ya hana mu son zuciya mu koma masu dalili, ya hana mu munafunci mu koma kan gaskiya da amana da kirki. Duk waɗannan siffofi masu kyau, inna ma bu'istu lu'tammima salihal akhlaq makarimal akhlaq, na koya muku halaye masu kyau. To sannan sai a cikin babu mu'amala, ya za ka zauna da matarka, ya za ka zauna, waɗannan matakai guda 11 ko 13 na yadda ake zama da mutane. Ya za ka zauna da Allah lafiya, ya za ka zauna da annabi lafiya, ya za ka zauna da iyayenka lafiya, ya za ka zauna da matanka lafiya, da 'ya'yanka, da 'yan uwanka, da maƙotanka, da musulmi, da waɗanda ma ba musulmi ba, da abokin ciniki na siye da siyarwa. Ya ake mu'amala wajen ɗaukan bashi, wajen tsantuwa, wajen rance, wajen siye, wajen siyarwa. Duka waɗannan mu'amalolin, har da dabbobi, har da tsirrai, har da waɗanda ba musulmi ba, yadda za mu zauna da su ba tare da mun cuce su ba.
Domin wata ran wajen mu'amalar ka sai ka cutar da musulunci. Ka zauna da wanda ba musulmi ba, sai kake masa ƙarya, kake ha'intarsa, kake zaluntarsa, kake cutarsa, kake cinye masa haƙƙi. Me kake nuna masa? Kana nuna masa halin musulmi ba shi da kyau. To me zai yi sha'awa a cikin halinka wanda zai sa ya musulunta? Wani yake gaya min direbansa ba musulmi ba ne, amma saboda kyakkyawan mu'amala da bashi albashinsa kafin wata ya ƙare da kyautata masa da ake, rannan kawai sai ya ce Alaji, ce na'am, ya ce zan musulunta. Ya ce a'a, ka yi tunani, kyautatawa fa da nake maka ba yaudararka nake ba, ba ruɗarka nake ba, haƙƙi ne naka nake baka. In sha'awar musulunci kake ka shiga, kakka shiga da munafunci ko don ka burge ni ko don ka ƙayatar da ni. Yace wallahi shi yayi sha'awa kuma ya lissafa ya ga wannan addinin shine gaskiya. Yace to mu je masallaci malam ya baka kalma. Shikenan ya zama musulmi, ya kama sallah. To kun ga ashe kenan za mu iya tallan musulunci da halayenmu a kasuwanci ko a siyasa ko a mu'amala ko a kasuwanci ko a aikin gwamnati ko a ina za ka iya tallata musulunci ba tare da ka ce uffan ba, amma an kalli halinka za a ga halinka mai kyau ne. Halinka mai kyau zai iya tallan addininka, kamar yadda mummunan halinka zai iya cutar da wato addininka. Shine ma'anan wayu zakihim ai wayu rabbihim, yana musu tarbiyya, yana cusa musu halaye masu kyau, yana raba su da munana. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi. Aka maimaita alqur'ani don ai atsafin hikima. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikimata, alkitab wal hikima, waɗannan guda biyun shaƙiƙan juna ne. Duk da ƙur'ani yake sai da sunna, duk da sunna take sai da ƙur'ani, ba a raba ƙur'ani da sunna. Inna taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitaballah wa sunnati, littafin Allah da koyarwa ta. Koyarwa annabi ita ce fassara alqur'ani. Wa anzalna ilaykal kitaba litubayyana linnas, litubayyana bayan din annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shi ta fuska biyar. Akwai albayanu bil qawli, abu ya sauka manzon Allah ya bayyana yadda yake da baki, wanda yake cewa khuzu anni manasikakum sallu kama ra'aytumuni usalli. Bayan bil qawl wa bayan bil fi'l. Wata ayar ta sauka annabi ya shige gaba ya fara aikata ta domin mu koyi yadda ake aikata ta daga gare shi, bil fi'l kenan. Wa bayan bil ishara, wata ran annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ishara, faman shahida minkum ash-shahara falyasumhu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata goma goma tara, ya ishara da hannu, ‘yan yatsunsa ya haɗe su haka haka, sai ya ɗauke ɗaya ce haka. Kenan wata yana yin kwana 29, in an ga wata sai a ɗauka, in ba a gani ba sai a cika kwana 30. Kaga bayani bil ishara. Yakan yi bayani bil khatt, yayi zane. Khatta lana rasulullahi khattan wa khatta hawlahu khututan wa qala hadha sabili wa hadhihi subul wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u an-nasa ilayhi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Kaga a nan yayi bayani bil qawli bil fi'li bil ishara bil khatt, bil khatt. Waɗannan duk hanyoyi ne da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyanar da musulunci aikace, ya kuma bayyanar da shi ta hanyar aikatawa ya shige gaba. Shi yasa aka tambayi Nana Aisha, ke kika zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10, ba mu bayaninsa. Sai ta ce kana khuluquhul qur'an. In kana son ka san waye manzon Allah, ɗauki Qur'ani ka karanta. Duk wani abin da aka ce a yi shine a gaba wajen yi. Duk wani abu da aka ce a bari a Qur'ani shine shugaba wajen bari. Kenan ka karanta Qur'ani, ka karanta manzon Allah. Shi manzon Allah shine Qur'ani mai rai. Manzon Allah shine Qur'ani a aikace. Wannan rubutaccen Qur'ani, wannan kuma aikacaccen Qur'ani. Kamar yadda muke cewa theory da practical. A rubuta ma sannan a aikata maka, a yi maka practical yadda za ka gane ka yi aiki da shi. Wannan shine rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga bangonta zuwa bangonta, Qur'ani ne a aikace sallallahu alaihi wasallama. Shi sa Allah ya ce wa yu'allimukum Ma lam takunu ta'lamun. Sannan yana sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba. Cikin manya-manyan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Ya ce an buɗe min jahannama na ga cikinta, an buɗe min aljanna na ganta, ban taɓa ganin abin tsoro ba irin wuta, ban taɓa ganin abin sha'awa ba irin aljanna. Ce lokacin da Allah ya halicci aljanna ya cika ta da kayan daɗi, da yake ya san mu da kwaɗayi, duk abin da muke sha'awa sai ya zuba a ciki. Sai ya ce wa Jibrilu, je ka ga aljanna. Jibrilu ya je ya leƙa aljanna, ya ce kai, ya san mutum ya san aljanna, ya ce tab, ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Wato daɗin akwai daɗin da ya wuce tunanin mutum. A cikin aljanna akwai daɗin da ya wuce duk abin da ka taɓa gani da idonka. A cikin aljanna akwai daɗin da ya wuce duk abin da ka taɓa ji da kunnanka. Sai mutum ya shiga aljanna malam zai more. Wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisanta shi daga wuta aka tsoma shi a aljanna, to ya gama morewa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a zo da wanda yafi kowa shan wahala, yafi kowa shan wahala a duniya, idan aka tsoma shi a aljanna sakan guda ya mantar da shi duk wata wahala. Haka da za a zo da wanda yafi kowa jin daɗi a duniya, idan aka tsoma shi a wuta sakan guda ya mantar da shi duk wani daɗi da ya taɓa ji a duniya. Kuma dama duk wahalar da daɗi zai biyo ta, to mai daɗi ce. Duk daɗin da zai biyo wahala, wahala ce. Ko yanzu misali a ce maka to me kake buƙata na ci da na sha da gurin kwana, duk a baka, amma ka gama za a yi ma bulala 200, za a yi maka dorina 200. Kaga tun ga kafin ka fara ci ya fita daga ranka, saboda in ka gama ci za ka sha wahala. To kuma aka ce za ka fara shan wahala ka ji daɗi, to shi aka fi so. Hujibatin naru bi shahawat wa hujibatil jannatu bil makari. Ita kuma wuta duk abin da ɗan adam baya so na wulaƙanci akwai a ciki. Akwai duka, akwai tsangwama, akwai tsanantawa, akwai wulaƙantawa, akwai tozartawa a cikin wuta, akwai tsananin zafi, akwai wahala iri-iri, kayan ɗauri da kayan duka a cikin wuta ba irin wanda babu, kuma duka ba na wasa ba. To shi yasa da Jibril ya leƙa wuta ya ce kai kai kai, ya san mu da ƙin wahala da ba ma san mu sha wahala. Yace babu wanda zai ji labarin wutan nan ya sakaci a saka shi a ciki. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yana addu'a ya ce Allahumma a'udhu bika minan nar, Allahumma a'udhu bika minan nar, Allahumma a'udhu bika minan nar. Yace duk mutumin da yake cewa Allah ka tsare ni wuta so uku, ya ce Allah ka bani aljanna so uku, kuma da gaske yake, to Allah ba zai sa shi a wutan ba. Sai wuta ta ce Allah bawanka a aikace, a aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da maganarsa yana cewa ka tseratar da shi, to Allah ka tseratar da shi wutan nan, kakka saka shi a ciki. Amma wa in minkum illa wariduha, duk wanda za shi aljanna sai ya bi ta kan wuta. A nan ne za a gane aikin mutane da sakacinsu da kusancinsu da daidansu da ba daidansu ba. Shi yasa Allah ta'ala ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koya muku abin da da can ba ku sani ba. Daga cikin karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana abin da mu sani ba. Me ma'anan koya maka abin da baka sani ba? Ai Alqur'ani ma gaba ɗaya karatu ne. Shi yasa malamai suka ce in kana son ka amfana da Qur'ani ka bi matakan nan guda biyar. Matakin farko al-insat. Idan ana karanta Qur'ani kai shiru, ka nutsu. Al-insat, ka saurara. Sannan al-istima, ka ji. Bambancin insatu da istima, shi insatu kai kurum, shi kuma istima ka saurara. In kai shiru ka saurara, daga nan me sai tilawa, ka je ka koyi tilawa, sai hibs, sai faham, sai amal. Matakai ne guda nawa? Guda shida ma. Na farko yin shiru in ana karanta Qur'ani. Za quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kai shiru. Na biyu, ka saurara da idan basira da kunnen basira. Na uku, kai ƙoƙari ka kai tilawa, ka koyi karatun Qur'ani.
Na biyar, na huɗu, ka haddace abin da za ka iya haddacewa a ciki ko ka haddace duka. Sannan sai fahimta, at-tadabbur wal faham, kai tadabburi ka fahimta, sai kuma amal. Daga amal kuma sai tsira. Kana yin aiki da shi ka tsira. Saboda waɗannan su ne matakan amfanuwa da Alƙur'ani. Amfanuwa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya malaman mu albarka ya saka musu da alheri. Sun kana sa mana matanin abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kashi bakwai. Suka ce akwai aqwaluhu, na biyu akwai af'aluhu, na uku akwai taqariratuhu, na huɗu akwai sifatuhul khalqiyya, na biyar akwai sifatuhul khuluqiyya, na shida akwai sira qabla al-bi'sati, sannan sai sira ba'da al-bi'sati. Wato abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama duka baya fita daga waɗannan abubuwan guda bakwai. Ko dai maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko siffofin Annabi na halitta sallallahu alaihi wasallama, ko siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na halaye da ɗabi'a, ko kuma tarihin Annabi kafin a aiko shi, ko kuma tarihin Annabi bayan an aiko shi. Da abin da zaka karanta ba zai fita nan ba. So suka ce akwai khasa'is, akwai dala'il, akwai shama'il. Shama'il, shama'il, dala'il, khasa'is. Khasa'is abubuwan da suka keɓanci Annabi shi kaɗai. Dala'il, dala'ilun nubuwa, abubuwan da suke ƙara tabbatar mana da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, annabin ƙarshen zamani ne. Sannan akwai kuma shama'il, halayen manzon Allah da tadodinsa da ɗabi'arsa da mu'amalarsa da zamantakewarsa a matsayinsa na miji. Yaya za ka koyi zama miji ga matanka? A matsayinsa na uba, ya za ka zama uba ga 'ya'yanka? A matsayinsa na malam, ya za ka yi malanta ga ɗalibanka? A matsayinsa na shugaba, ya za ka yi mulkin al'umma? A matsayinsa na annabi mai karantarwa, mai wa'azi, ya yi mu'amala da musulmi, da munafukai, da Yahudawa, da Nasara, da maguzawa, da maƙiya, da masoya, da maza, da mata, da yara, har da jarirai Annabi ya yi mu'amala. Za a ɗauko jariri a kawo masa ya riƙe shi, ɗora shi akan cinyarsa, yaro ya fitsari ya ci a kawo ruwa ya zuba. Sallallahu alaihi wasallam. Baya kyamar jama'a, da masu lafiya da marasa lafiya, duk kowa na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Habba Yahudi Annabi ya yi mu'amala da shi kyakkyawa, haka ta sa ya shiga addinin Musulunci. Lokacin da aka ce akwai wani yaro ba Yahudi bai da lafiya, sai Annabi ya ce sahabbai ku raka ni in duba shi. Babansa maƙiyin Annabi ne, amma ya yi mamaki da Annabi ya zo ya ce masa ya zo ya duba shi. Aka yi sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida ya duba yaro. Sakamakon dubiyar yaron yana murmushi, babansa yana murmushi. Sai Annabi ya ce yaron, kai ka musulunta mana. Ya kawo masa musulunci. Sai yaro ya kalli babansa, sai baban ya ce ati Abul Qasim, ka yi biyayya ga baban Alqasim, kai musulunta na yadda. Sai yaro ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Bayan kwana uku sai ya rasu. Sai baban yaron ya zo ya sallama da Annabi, shi baban bai musulunta ba fa. Ya zo ya sallama ya ce ɗana ɗin nan da na yardan masa ya shiga addininku, to Allah ya masa cikawa, ku zo ku ɗau abinku ku je ku yi masa sallah a irin naku addinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai suka je gidan wannan Bayahude, suka ɗauko gawan ɗansa suka kawo shi, aka yi masa jana'iza irin ta musulmi, aka yi masa binniya irin ta musulmi, saboda kawai dubiya. Haka ya kamata mu kasance. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Tambayoyi. Yace malam, in ana zafi muka yi sallar mu a waje saboda zafi, kuma cikin masallacin bai cika ba, shin ko hakan ya halatta? To da wajen masallaci da ciki wanne yafi zafi? Ko dai a fito gaba ɗaya ko a shiga gaba ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ishtadda al-harru fa abridu bis salati fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Idan tsananin zafi ya kai tsananin zafi, to ku sausauta, ku sagar da sallah a guri mai sanyi. Me ma'anan guri mai sanyi ko zamani mai sanyi? In ana nufin abridu bi ma'ana ku shiga guri mai bard, mai sanyi, Ana nufin ku fita daga rana ku shiga inuwa. Ko kuma abridu ana nufin zamani, ku ɗan ƙara lokacin sallah daga ƙarfe 1 ta koma ƙarfe 2, domin rana ta ɗan yi ƙasa sai sanyi ya ɗan zo, sai ku yi sallah a lokacin. Abridu zai iya ɗaukan zaman, zai iya ɗaukan makan. Zaman shine ku ƙara lokacin, gari ya ƙara sanyi. Makan kuma shine ku tashi daga nan inda yake da zafin ku koma guri mai sanyi ku yi sallah. Kaga baka da uzuri, jama'a suna cikin masallaci, kai ka ce ba za ka shiga ba saboda zafi. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Saboda haka kamata yayi ai sallar gaba ɗaya a inda ake jin da ɗan sanyi sanyi, sai ku ce to a kara maka liman, cikin masallacin nan ba tagogi, ko masallacin nan ba ɗan sanyi sanyi, ba irin namu nan mai AC da fankoki ba ina jin. Kaga kowa ya yi tsit saboda yana ta shan AC yana shan fanka. To wataƙila ba irin wannan ba ne, sai a ce to akara makalla, tunda akwai zafi me yasa ba za mu yi sallah a waje ba? A fito da tabarmin waje a yi sallah, ba dole sai an yi a ciki ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a canza location ko a ƙara lokaci idan akwai zafi. Amma kar ku rabu biyu, wasu suna yi a ciki, wasu suna yi a waje. Ku shiga gaba ɗaya ko ku fito gaba ɗaya. Wannan maslaha ce ta kowa da kowa. In akwai zafi mai yawa a yi haka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama. Malam, sana'ar tuka keke NAPEP nake yi, ko ya halatta in ɗauki giya a biya ni? Ya za ka ɗauki giya? Ai da ka ɗauki giya sunan keke NAPEP ɗinka tsinanne. Domin na karanta hadisai ban ga wani abu guda ɗaya da aka tsinewa mutum 10 a kansa ba sai giya. Giya ce aka ce Allah ya tsinewa mai sha, ya tsinewa ruwan giyar, ya tsinewa kes da kwalbar giyar, ya tsinewa a kori kura ko kuma na keke NAPEP ko mota da ta yiwo dakon giya, tsinanniya ce motar. Sannan masu dako a kasu ma tsinannu ne, masu siyar da ita su ma tsinannu ne, masu karɓar lasisin giya suna zuba a kawun su ma tsinannu ne, sannan masu dafa ta su ma tsinannu ne. Kaga ashe haɗɗan dakon giya ma tsinanne ne. Da haka in kana so kada keke NAPEP ɗinka ya zamo tsinanne, kai ma ka zamo tsinanne. In za a ɗora maka giya ka ce a'a, ko nawa za a baka ka ɗauki giya, amma ka ɗauki Mirinda, ka ɗauki Maltina, ka ɗauki sauran abin sha wanda baya bugarwa, wannan babu laifi ko ina ka kai, ko na musulmi ne ko ba na musulmi ba ne, amma fa ban da giya. Ce malam, idan na yi shafi'i da wutiri a masallaci tare da liman, ko zan iya sake yin wata sallar cikin dare? Za ka iya yi. Shafi'i da wutiri ana so ya zama shine sallarka ta ƙarshe, amma idan ka yi shafi'i da wutiri a farkon dare, saboda shi shafi'i da wutiri za ka iya yin sa a farkon dare, za ka iya yi a tsakiyar dare, za ka iya yi a ƙarshen dare. To idan ka fara yin shafi'inka da wutiri a farkon dare, sai kuma ka tashi da daddare, za ka iya ci gaba da sallarka, domin an haɗa da sallolin da kai na daren da shafi'in dai an samu dai a daren kayi ƙarin ɗaya, ƙarin ɗayan nan dama shine wutiri. So babu laifi mutum ya haka, don wasu malaman suna ba da fatawa cewa wai in ka tashi za ka yi sallah da daddare, in ka yi shafi'i ka yi wutiri, to wai sai ka ƙara yin raka'a ɗaya don ka rushe wancan wutirin sai ya zama biyu, sai ka ci gaba da sallarka a ƙarshe sai ka kuma yin ɗaya, sai wannan ɗayan kuma ta zama wata ce wutirin ƙarshe. Amma wannan fatawar ba a karɓe ta ba, ka dai ci gaba da sallolinka, wannan bai rushe maka wutirinka da kai a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare ba. Amma abin da aka fi so wutiri ya zama shine ƙarshen abin da zaka sallata kafin alfijir ya keto. Malam, ɗan uwana ne ya rasu kamar shekaru 5 da suka wuce, har an raba gadonsa, to sai yanzu wasu basussuka da yake bi da ba a san da su ba suka fito. To malam, wani gadon za a sake rabawa ko a yi masa wani aikin alheri da shi? Gadon za a sake rabawa. Dama raban gado zai iya zama sai an haɗa kayan gaba ɗaya a raba, zai kuma iya zama idan ba a gama bincike ba ga wasu kuɗi sun tabbata sai a raba iya wannan a jira ragowar. Misali sai ya zama akwai abubuwan da suka shafi shari'a, yana da wani gida da ake shari'a, ko wani kango da ba a gano takardunsa ba, ko wani abu da ba a ƙara tantancewa ba, amma an riga an gama biyan duk masu bin sa bashi, ga ko magada suna da buƙata, gashi ba a gama tantancewa ba, abin zai ɗau lokaci. To a iya ba kowa rance wanda aka san ba zai wuce gadonsa ba daga cikin kuɗin gadon, ko kuma a raba wannan kashin farko, sai kuma na biyu shi ma in ya tabbata sai a zo a raba. Duka wannan ana iya yi gwargwadon yadda maslaha ta bayar.
Malam yaya sai dai kuma yi masa aikin alherin idan su magadan sun amince. Duk masu gado suka ce mun yadda wannan ba sai an raba ba, a je a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi rijiya ko a yi famfo ko a yi laburare ko a yi wani aiki ko a sai filin makabarta, wannan duka ya halatta in magada sun amince. Wanda bai amince ba sai ya faɗi, ya ɗaga hannu ya ce ni banda ni, to sai a ware man nasa. Wani ma ya ɗaga hannu ya ce ni ma ban yadda ba, a cire min nawa, shi ma sai a cire man nasa. Wanda suka yadda su sai a yi da nasu. Malam yaya zakkan kamfanin me fiya wata yake ne, har da kayan aiki ne ko iya abin yake? Banda kayan aiki. In ka tashi zaka ma kamfaninka zakka banda injin. Injin kuɗin da ake samu ta hanyar su za a wa zakka. Nawa ka samu a tsawon shekara? Shekara ta cika, sharaɗin zakka uku ne: milkun kamil, nisabun kamil da haulun kamil. Uku ne ko? Milkun kamil, nisabun kamil, haulun kamil. Da an samu ukun nan zakka ta wajaba. Dukiya mallakarka ce, sannan ta shekara kuma ta kai cikakken nisabi, sai ka lissafa ka fitar da zakka. Amma an tashi zakka ba a wa injin, gidajen haya ba a musu zakka sai in na siyarwa ne. Gidajen da kake ciki kai da iyalanka ba a musu zakka, sai wanda kake siya dan ka siyar ka juya. Kayan kasuwanci ake wa zakka, banda wanda aka ware domin gudanar da harkokin yau da gobe. Jiya wani ya ba da 1,000 sadaka a saka asusu maraya a yi masa addu'a kan neman aiki da suke nema. To Allah ya karɓi wannan sadaka taka da kai wa marayu, kuma Allah ya sa ka samu wannan aikin. 200 a yi min addu'a hannuna shekara 2 kenan yana ciwo. To Allah ya warkar da hannunka, kuma za a saka wannan 200 taka a cikin asusun marayu. Ga wani mai 400 ya ce yana buƙatan addu'a, to Allah ya biya maka buƙatunka na alheri, kuma za a saka a asusun marayu. A yi min addu'a ina yawan karyewa a hannuna. To ya kamata ka je likita ya ƙara duba ka, to Allah ya tsare, Allah ya sa ka daina karyewa a ko ina ma ba a hannu ba. Gafata malam, a yi min addu'a yaro na ya bar gida tsawon kwanaki, Allah ya dawo da shi. To Allah ya dawo da wannan yaro da ya bar gida, kuma Allah ya tsare lafiyarsa da mutuncinsa, Allah ya sa yana nan lafiya. A sa ni addu'a malam, ina yin istimna'i ne kuma na ji an ce ba kyau, ƙwarai ba kyau. Ka daina yin istimna'i, ba shi da kyau. Ka ci gaba da yin azumi da istighfari da karatun Qur'ani da zama cikin mutanen kirki da halattar inda ake darussan addini da kuma gaggautawa kai aure idan Allah ya hore ma. 150, a yi min addu'a kan mamata ba ta son na yi ma abokan zaman alheri. Ana samun irin wannan uwan mai tsananin kishi. Akwai wanda ya ce min babarsa ta kira shi, ta ce in ka kuskura ka ba wa abokiyar zama na sisin kwabo ban yafe ba. Kuma abokiyar zaman tana da buƙata, uban ya mutu, ya batta ita ma ta tsufa. Wai sai ta ce in ya kuskura ya taimaka wa kishiyarta da sisin kwabo bata yafe ba. Shi ne tambaye na ce ai ko bata yafe ba ka yi wannan ai abin alheri ne take son ta hana ka, da sharri ne sai ka dinga mata a ɓoye. In ka je ka bata ita 50,000, ita wannan sai ka bata 20, ki ce amma ki ja bakin ki shiru, kake ce ni na baki, tunda ba za ta hana ka ka taimaka matar babanka ba. To akwai uwa mai irin wannan halin, sai ta hana ɗanta ya alheri, sai dai ita kaɗai kawai, kai ya ba ‘yan uwansa, kai ya ba danginsa, kai ya ba abokansa. Wata ma in tana da iko cewa za ta kai ya zakka. Kaga wannan uwa ai halaka ka za ta. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. To da haka a kiyaye. Muna neman addu'a wajen aikinmu, muna ƙoƙarin nuna gaskiya, amma ana so a ɗora mana sharri. Ku ci gaba da gaskiya. Gaskiya din da ta bulle da kai alheri ne, sai dai ana yin gaskiya da hikima, ba a yin gaskiya da rigima. Don wani ya ɗauka rigima da fito na fito da shugabanni shine gaskiya. A gaskiya cikin hikima za ka yi ta, insha Allah za ka ci moriyarta. Kada ku bi rashin gaskiya saboda kowa yana yi. Akwai maza masu neman mata na gari da mata masu neman maza na gari. To Allah ya haɗa kowa da nagari. Ku maza masu neman aure, kuna son Allah ya haɗa ku da mata na gari, Allah ya sa a dace. Mata masu neman aure, kuna neman maza na gari, Allah ya sa a dace da nagarin. Allah ya haɗa nagari da tagari. Mugu fa.
Alkhabithatu lil khabithina. Sai a ce Allah haɗa mugu da muguwa, ta gari da nagari. A to shi mugu da wa za a haɗa shi? Alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Amma in ka haɗa mutumin kirki da muguwan mace, ko ka haɗa muguwan mace da mutumin kirki, kowa sai ya ɗanɗana koɗarsa. Kun san har littafi aka wallafa akan mazan da aka jarabce su da mata mugaye da kuma matan da aka jarabce su da maza mugaye. Matar ta kirki ce amma ba ta sa'an miji ba. Wani kuma shi ne na kirki bai sa'an mata ba. To kamata ya yi addu'a Allah ya haɗa na kirki da ta kirki, ya haɗa mugu da muguwa. Ko? Akwai masu neman aiki da masu neman jari da masu neman admission da sauran bukatu. Ya Allah, muna tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah, duk mai buƙata ta alheri ka biya masa. Allah, duk wanda yake cikin damuwa ka yaye masa. Allah, duk wanda yake ciwo ka warkar da shi. Allah, wanda yake da jari ka sa masa albarka. Wanda ba shi da jari Allah ka ba shi jari mai albarka. Wanda yake da gidan kansa Allah ka riƙe masa. Wanda yake gidan haya ko gidan aro ko ba shi da shi Allah ka mallaka ma gidansa. Wanda yake da aure Allah ka zaunar da su lafiya. Wanda ba shi da shi Allah ka ba su takarai. Wanda suke neman aiki Allah ka ba su aiki mai albarka. Wanda suke aikin Allah ka tsare musu aikin. Wanda suke cikin kowane irin tashin hankali Allah ka yaye musu. Allah ka kawo mana ɗauki. Najeriya muna buƙatar taimakonka da kulawarka da agajinka. Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Allah ka inganta mana tsaro, ka inganta mana zaman lafiya. Allah ka yaye mana kashe-kashe da fitintunu da tashin hankali da masifu. Allah ka yi wa wannan ƙasa tamu Najeriya albarka. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka kauda fitintunu. Shugabanninmu Allah ka cika zukatansu da tausayi da adalci. Allah ka kewaye su da mutane na ƙwarai. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da bala'i da musifa da tashin hankali. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.